الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أيها masu albarka, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci. Kuma na san ga waɗanda suke biye da mu cikin wannan shiri namu, a wancan shiri da ya gabata mun karanta wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke bayani akan muhimmancin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kyawawan ɗabi'u. Mun karanta rabin hadisin, ba mu ƙara shi gaba baki ɗaya ba, lokaci ya mana halin shi, kuma mun ɗan fara bayani akan ma'anonin hadisin. To ina gani akan wannan hadisi dai za mu ƙara dasa wannan darasi namu na yau in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda muka faɗi a wancan lokaci, shi wannan hadisi, wato Abu Hurairah shi ne ya jiyo shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma At-Tirmidhi ya rawaice shi a cikin sunan ɗin shi, haka Ibn Hibban ya kawo shi a cikin sahih nashi. Sannan kuma hadisin yana da daraja ta hasan, Imam Al-Albani ya ambace shi a cikin silsilatul ahadith as-sahiha. Manzo sallallahu alaihi wasallam, ko in ce Abu Hurairah yake cewa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthar ma yudkhilu an-nas al-jannah, faqala taqwa Allah wa husnul khuluq. Wa su'ila an akthar ma yudkhilu an-nas an-nar, faqala al-fam wal-farj. Wannan hadisi Abu Hurairah yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin menene abin da ya fi shigar da mutane aljanna ne ya manzon Allah? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ya fi shigar da mutane aljanna shine wato tsoron Allah Maɗaukakin Sarki da kuma kyawawan ɗabi'u. Kuma mun yi bayani akan wannan gaba guda biyu a wancan darasi da ya gabata. Sai gaba ta biyu ta hadisin, wacce ita ce ba mu shigar da ita ba saboda lokaci, da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da aka san abubuwa da suke wato shigar da mutane aljanna, da suka fi shigar da su aljanna, to waɗanne abubuwa ne kuma suka fi yawaita shigar da mutane cikin wuta domin a nisance su? Manzo sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa alfamu wal farj, baki da farji, gaba kenan, sawa'un namiji ne ko mace, waɗannan abubuwa guda biyu su ne suka fi shigar da wato mutane wuta. Allah ya tsare mu. Kenan duk wanda yake so ya tsira daga barin wuta a ranar gobe kiyama, to lallai ya tsayin daka, ya tsaya tukuru, ya dage ya ga cewa ya kula da bakin shi, dukkan abubuwan da baki suke faɗi ya zama na ba zai faɗi komai ba sai alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi matuƙar ka imani da Allah da ranar ƙarshe, kuma kana so ka kuɓuta daga wuta. Mutum ya nisanci maganganu na ƙarya, maganganu na giba, annamimanci, zage-zage, maganganu na alfasha da batsa, mutum ya nisance su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim illa hasaidu alsinatihim? Shin akwai abin da ya fi kifar da mutane akan fuskokin su cikin wuta fiye da girbe-girben wato harasansu? Ma'ana harshen nan da muke gani, wato abu ne wanda yake yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke yi wa mutane sanadiyyar shiga wuta. Saboda haka dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya tsare harshen shi. Duk abin da za ka faɗi, ka faɗi alkhairi, ka karanta Alƙur'ani, ka yi kyawawan lafuza, ka yi kyawawan lafuza wurin zumunci da sauran karatu da maganganu masu kyau da islahi daidaita tsakanin mutane musulmi da ke rikici da junansu. Ka yi amfani da harshenka gurin wannan, amma kada ka yi amfani da harshenka gurin abin da yake na sharri ne, abin da yake akasin waɗannan abubuwa na alkhairi. Sai kuma abu na biyu da shi ma yana daga cikin abubuwan da suka fi shigar da mutane cikin wuta, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai kuma alfarj, ma'ana gaba na mutane kenan. Mutum lallai lallai ya lura sosai, saboda sharrin shaiɗan da sharrin zuciyar shi ita ce za ta yi zina. Alhali wannan laifi haramun ne, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Lallai kada mu kusanci zina domin shi alfasha ne mai girma, sannan kuma mummunar hanya ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki yana fushi da ita, hanya ce da za ta kai mutum zuwa ga fushin Allah. Saboda haka mazanmu da matanmu, lallai matuƙar muna so mu nisanci wuta, don daga cikin abubuwan da suke wato shigar da mutane wuta akwai rashin kula da al'aura, akwai rashin kula da kan mutum da mutuncin shi, ya kasance ana taɓa da fasikanci. Duk waɗannan laifuka ne masu muni. Ko Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ma ya gaya mana, musamman ga maza, cewa ma taraktu fitnatan ba'di hiya adarru ala rijali min an-nisa. Yake cewa a bayana ban bar wata fitina ba wacce ita ce tafi cutarwa ga maza fiye da mata. Yawa, wato dole ne mutum ya lura sosai kada ya kasance ya faɗa tarko na mata, har ya kasance ya faɗa wani abu da yake ta'allake da su, abin da ya shafi har ya kasance ya aikata fasikanci da saɓon Allah ta hanyar mata. Mutum ya yi ƙoƙari ya kasance ya samu wadatuwa da iyalan da yake da su, kuma ya ji tsoron Allah akan haka, ya tafiyar da mata ta hanyar da ta fi dacewa da su, wanda yake a matsayin su na matan shi, ya kasance ya samu wadatuwa daga gare su, sai ya zama matan nan sun zama alkhairi gare shi kenan. Amma idan ya juyar da haka, to zai iya kasancewa ya faɗa sharri na mata wanda yake Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji mana tsoron shi. Saboda haka a taƙaice abubuwan nan guda biyu, da baki da abin da ya shafi wato al'auran mutum, idan mutum bai tsare su ba, ya tafiyar da su ta hanya ta halal, to suna daga cikin abubuwa da suke kai mutum zuwa ga fushin Allah, suke kai shi zuwa ga wuta a ranar gobe kiyama. Sannan wannan hadisi da shi ma ɗin yana da irin wannan ma'ana, sai dai ya zo da wani lafazi na daban, wanda shi ma ɗin dai ingantaccen hadisi ne, yana nan a cikin Bukhari. Sannan sahabin Annabi Sahal dan Sa'ad shi ne ya rawaice shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yadmanu li ma bayna lihiyaihi wa ma bayna rijlaihi admanu lahu aljanna. Annabi yake cewa duk wanda ya lamunce min abin da yake tsakanin gyamman shi guda biyu, abin da yake tsakanin gyamman shi wato gemun shi kenan, sannan kuma abin da yake tsakanin wato gashin bakin shi, wato sama da ƙasa kenan, me yake tsakanin nan gurin shine wato bakin mutum kenan. A taƙaice Annabi kamar yana cewa ne duk wanda ya lamunce min bakin shi, ya tsare harshen shi daga faɗin munanan maganganu, ya dinga faɗin alkhairai da harshen shi, sannan kuma ya lamunce min abin da ke tsakanin ƙafafan shi guda biyu, cinyoyin shi guda biyu kenan, ya tsare min gaban shi, bai yi abin da yake ɓarna ba, ya taƙaitu akan abin da yake halali gare shi na daga matar shi ko kuma kuyangun shi, abin da Allah ya halatta mishi. To duk wanda ya haka, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni kuma zan lamunce mishi aljanna, zan tabbatar mishi da cewa sakamakon wannan aiki da ya tsaya tsayin daka ya yaƙi shaiɗan, ya fi ƙarfin zuciyar shi, to zai samu aljanna a ranar gobe kiyama. Saboda haka a ƴan uwa, duk waɗannan ire-iren ayyuka ne da muka dinga ambato su, kuma za mu ci gaba da ambata in Allah ya so ya da gwargwadon fahimta, waɗanda yake suna daga cikin abubuwan da idan an riƙe su za su zama sababi kuma sanadi na shiga aljanna in Allah ya so ya yarda. A sannan daga cikin waɗansu lafuzza da suke ƙara sa mutum ya samu aljanna ta Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suke tseratar da shi daga wuta. Hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mushi yadda, kuma wannan hadisi Ibn Majah ya kawo shi a littafin shi na Sunan, haka kuma An-Nasa'i shi ma ya kawo shi a wato Sunan nashi. Sannan Albani ya inganta wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah al-jannata thalatha marratin qalat al-janna Allahumma adkhilhu Kai dace kuma yayi wannan addu'a da tsarkin zuciya, kuma da gaske yake hakan, kuma yana ayyuka da suke nuna cewa lallai ɗin yana neman aljanna. Duk waɗannan suna da alaƙa da wannan hadisi, dole ne a ambace su a yayin da ake sharhin wannan hadisi. To duk wanda ya samu tabbatuwar waɗannan abubuwa, manzo yake cewa aljannan nan za ta yi magana, kuma maganar ta na haƙiƙa ne, ba wai majazi ba ne. Saboda haka babu tawili ko a ce aljanna wani gini ne ko kuma wata halitta ce wanda ba ta da baki, ba ɗan adam ba ce balle ta yi magana. A'a, wannan magana na haƙiƙa ne. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya san za ta yi magana nan, yadda za ta yi Allah shi ne mafi sani. Saboda haka za ta ce, ya Allah, ka ba shi aljanna, wannan da ke nema na ɗin Allah ka ba shi. Saboda haka mu dage da roƙon Allah aljanna a koda yaushe. Sannan kuma duk wanda ya nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga wuta, ya nemi tsarin nan har sau uku, sannan kuma yana ayyuka da suke nuna cewa lallai ɗin yana tsoron wuta, yana takawa, yana jin tsoron Allah, yana nisantar wato abubuwa na ɓarna da saɓon Allah, wuta ita ma ɗin za ta yi magana, kuma ita ma magana tana haƙiƙa ne. Za ta ce, ya Allah, ka tsare wannan bawa naka daga gare ni. To kun ga kenan yawaita addu'o'i da yawaita ayyuka na ƙwarai suna taimaka kuma suna zama sababi na shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai hadisi na gaba daga cikin hadisai, wanda shi kuma wannan hadisi zai kawo mana muhimmanci ne na kyautata mu'amala, musamman a wurin kasuwanci. Mutum ya zama ɗan kasuwa mai tausayawa mutane, mai sauƙaƙawa, ba mai tsananta musu ba. Dan ita ma wannan hanya da wannan aiki abu ne wanda yake wato ya tabbata cewa duk wanda ya siffantu da haka to zai zama sanadiyyar shigan shi aljanna. Wannan hadisi kuma sahihin hadisi ne. Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya ƙara mushi yadda, shi ne ya ji shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma Bukhari ya rawaita shi a cikin sahihin shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, inna rajulan kana fi man kana qablakum ataahu al-malik liyaqbida ruhahu, faqila lahu hal amilta min khairin. Wato wani mutumi ne daga cikin mutanen da suka gabata a zamani, suka zo kafin lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dama Annabi daga cikin mu'jizozin shi, wato labarai da suka faku na gaibi, Allah yakan sanar da shi kuma yana gaya wa wato al'ummar shi don su wa'azu, su ɗau darasi, su ɗau izina. Yake cewa daga cikin waɗannan da suka gabace ku akwai wani mutum da lokacin da ajalin shi ya kawo ƙarshe, mutuwar shi ta zo, Allah ya aiko mala'iku da za su karɓi rayuwar shi. Saboda haka suna zuwa wurin shi, sai kawai mala'ikun nan suka tambaye shi, suka ce mishi, shin ka yi wani aikin alkhairi ya kai wannan bawan Allah? Saboda haka wannan bawan Allah da lokacin shi yayi, mutumin kirki ne, salihin bawa ne. Kuma wato da aka mai wannan tambaya sai yake cewa, la a'lamu shay'an. Ya kankan da kai ga Allah Maɗaukakin sarki, bai ce ai na aikata kaza, na aikata kaza, na aikata kaza da kaza ba, saboda ya san Allah shi ne mafi sani, kuma ana so a jarraba shi ne. Sai ya ce, to ni dai ban san komai ba. Ma'ana wannan yana nuna wani irin fata ne yake yi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda yana ƙoƙarin ya nuna shi bai komai ba, ba wani abu yayi ba, kawai dai yana neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki ne. Saboda haka sai mala'ikun nan suka ce mishi, unzur, ka Sai yake cewa sai dai ina tuna cewa ni mutum ne ɗan kasuwa, sannan kuma Allah ya hore min a cikin wannan harka ta kasuwanci nawa ya yalwata min, sai kasance ina yin kasuwanci da mutane. Yayin da nake kasuwanci nan da su, in ya kasance akwai mutumin da yake yana da bashi, ya ɗau abu na bashi a wurina, kuma yana da ɗan hali daidai gwargwado da zai nema, amma kuma yana cikin ɗan buƙatar cewa ɗan sarara mishi ba tare da an takura mishi ba, sai na kan jinkirta mishi har zuwa lokacin da zai samu zarafi da sukuni da dama da hali na biyan wannan bashi, sai ya zo ya biya ni. Na kan yi haka. Sannan kuma wanda ya kasance yana cikin ƙunci, talaka ne sosai, na fahimci haka, to na kan ma iya yafe mishi wannan bashin, ko in duba wani kaso cikin wannan bashin in ce na yafe mishi kashi kaza cikin wannan bashin saboda ya samu sauƙi na biyan wannan haƙƙi nawa, ya bani kayana. To Allah dama maɗaukakin sarki ya san wannan aiki da yake yi. Wani darasi ne ake so a koya ma al'umma da za su zo bayan shi? Sai ya kasance kuma ya yi wannan aiki da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa, nan take kawai sakamakon shi sai aka shigar da shi aljanna, ma'ana aka karɓi ran shi, sannan kuma aljanna ta zama makoman shi. Sanadiyar mai bayan Allah, sanadiyar kyautata mu'amala da yake yi wurin kasuwancin shi da ɗaga ƙafa ga waɗanda suke ƙila masu ɗan ƙaramin ƙarfi ne, sannan kuma waɗanda yake ba masu da ƙarfin sosai kamar talaka sosai wanda yana cikin matsi, sai ya kasance ya yafe mishi ko kuma ya rage mishi wani adadi. Saboda haka yana da kyau ɗan kasuwan mu su lura da wannan, mu sani cewa dukkan abubuwa da muke aiwatarwa har wannan kasuwancin ibada ne, kuma idan mun bi shi da kyau muka yi yadda Allah yake so muka kyautata, za mu iya samun aljanna ta wannan hanya ɗin. Ba wai sai lallai ka zama babban malami ba ka yi ta wa'azi, ko kuma ka zama wani babban mai kuɗi wanda ka tara billions of naira ko dollars tukuna shi ne za ka samu aljanna. A'a, ko da kai ƙaramin ɗan kasuwa ne ko babban ne, daidai gwargwado ka kula da irin waɗannan ayyuka, ana sa rai da izinin Allah ta'ala za ka iya samun aljanna kamar yadda wannan bawa na Allah Maɗaukakin sarki ya samu. Sannan har ila yau a cikin dai babi na mu'amala ɗin da kyautatawa, to zai iya yiwuwa a kai ne wanda ake bi bashi ka ce to ai kai wani mai kuɗi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga ɗan ɗaga ƙafa ana ɗan yafewa ana kaza. Eh, haka ne. To kai ma ɗin akwai hadisi da ya zo ya shafe ka, kai ɗin da ake bi bashi, kai ma ɗin ka zama mai kyautatawa. Sannan kuma ya ƙara shafan shi kan shi ɗan kasuwan da yake bi bashi, ma'ana ta kowane ɓangare masu mu'amala da juna, ɗan kasuwa ne ko wanda shi ɗin yana kasuwanci zai je ya siya ya siyar, kwastoma kenan, dukkan su duk ana buƙata su kyautata, kuma duk in sun kyautata to sakamakon su aljanna ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi. Ma'ana hadisin da za mu karanta shi zai fayyace mana haka. Shi kuma wannan hadisi Usman dan Affan sahabin Annabi shi ne ya ji shi daga bakin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma hadisi ne wanda yake yana da daraja ta hasan, kuma Nasa'i ya rawaice shi a cikin littafin shi na Sunan. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa adkhala Allahu azza wa jalla rajulan sahlan ba'i'an wa mushtariyan wa qadiyan wa muqtadiyan aljanna. Manzo yake cewa Allah madaukakin sarki ya shigar da wani mutumi wanda yake mai sauƙin hali a waɗansu al'amura da yake aiwatarwa. Sauƙin halin nan a yayin da yake kasuwanci yake siyarwa ko kuma yake siya. Ma'ana ɗan kasuwa in yana siyarwa, Allah maɗaukakin sarki yana son ya kasance yana kyautatawa gurin siyarwa, yana wato ba mutane farashi mai kyau, farashi wanda yake za su samu alkhairi a kai. Sannan kuma mutumin da shi kuma idan ya je siya, da shi ɗan kasuwa ne ya je siya, ko kuma wanda shi mai consumer ne mai amfani da abu, zai kasance ya lura ba zai wahalar da abokin kasuwancin shi ba, ya ta mishi abin da ake ce ma aroro, a ta kwan gaba kwan baya, ya taya a ce naira 1000 sai ga an siyar sai ce a 800. In aka bari ya ce 700 sai ga kamar za a cuce shi, kila bai fahimci kamar taimaka mishi ake ba. To ya kasance mutum yana ƙoƙarin kula shi ma ɗin yayin da zai siya, ba zai wahalar da mai siyarwa ba, sannan shi mai siyarwa ba zai wahalar ba, ya tsawwala ya matsa sosai. Sannan kuma Allah yakan shigar da mutumin da shi kuma yayin da da ya kyautata maka ɗin ya ɗaga ƙafa, kai ƙoƙari ka biya haƙƙi, ka sauke nauyin da ke kanka. Sannan Allah yana son ɗan kasuwa ko kuma mutumin da in yana bin mutum wani bashi, to yakan bi shi a hankali a hankali ba tare da ya matsa ya takura ba, ya kai shi ga bango yadda zai takura. To irin waɗannan mutane Allah Maɗaukakin Sarki kamar ya ma shigar da su aljanna ne. Saboda haka yana da kyau mu lura a yayin da muke harkokinmu na kasuwanci da mu'amala, mu zama masu sauƙi, mu zama masu tausaya wa ƴan uwanmu, sawa'un a matsayinmu na masu siya ne masu amfani da kayan, ko kuma a matsayinmu na masu siyarwa. Allah ya ba mu dace. Kuma ina gani a nan ya kamata mu ɗan je mu ɗan numfasa kaɗan, sai Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyihi al-Mustafa. Bayan haka ƴan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Gidan Aminci, yayin da muke karanto wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ɗauke da bayani akan ayyuka da idan mutum ya aikata su ana sa rai za su zama sanadiyya kuma su zama sababin shiga aljanna gare shi a ranar gobe kiyama. To yan uwa, akwai wani hadisi mai girman gaske wanda yana da alaƙa da kalmar shahada, ma'ana cikawa da kalma ta tauhidi. Mutum ya cika da imani yana mai tabbatarwa har cikin zuciyar shi da bakin shi cewa ya tabbata babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Lallai wannan cikawa cikawa ce mai matuƙar girma wanda yana da kyau, ya zama wajibi mu dinga addu'a Allah ya azurta mu da ita. Kuma wannan hadisi hadisi ne wanda Mu'az dan Jabal ya rawaice shi daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗin shi, haka kuma Malam Albani ya ambace shi a cikin Sahihul Jami'i Saghir, wato hadisi ne karɓaɓɓe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya kasance ƙarshen maganar shi a wannan duniya ita ce la ilaha illallah, ya cika da imani, ya furta wannan kalma yayin da zai rasu, zai bar duniya nan, to wannan mutum kamar ya shiga aljanna ne. A ranar gobe kiyama zai shiga aljanna, Allah ya ba shi ita saboda ya cika da kalma ta imani. Yan uwa, yana da kyau mu sani wannan kalma ta imani, ta kalmar shahada, ba kowa ba ne yake dacewa da ita sai wanda a rayuwar shi ya yi aikin da ke nuna lallai da gaske ya yi imani da ita. Saboda haka maganar irin karatu da muka ji da ana yi, ana wai koya wa mutane faɗin la ilaha illallah, cewa in ka je kabari ka amsa tambaya kaza, za a tambaye ka kaza, ka ce kaza ne kaza, Allah shine ubangiji na, ko kuma a dinga koya maka kalmar shahada saboda wai in ka zo mutuwa ka faɗe ta. Wannan abu bai da wani asali. Babban abu shine mutum shi ɗin ya riƙe ta yana furta ta, kuma ya yi imani da ita a cikin zuciyarsa, kuma yana aiki da abin da ta ƙunsa, yana lura da abubuwan da suke iya warware ta ko su kawo mata tawaya da naƙasu. To idan mutum ya rayu akan haka, to dama Allah shi ne mai tabbatar da mutane. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Allah madaukakin sarki shi ke tabbatar da waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka na ƙwarai, da magana ta gaskiya, magana tabbatacciya tun a nan duniya da kuma lahira. Sawa'un wurin mutuwar shi ne, Allah zai tabbatar da shi da wannan kalma, sannan kuma a kabarin shi ma Allah zai tabbatar da shi wurin amsa tambayoyi, sannan a lahira ma Allah zai tabbatar da maganar shi, zai kasance ya karɓi ayyukan shi. Kenan tashi tsaye da dagewa gurin kula da ita kalmar shahada da abin da ta kunsa shi ne zai taimaka mutum cikin ikon Allah. Ba wai kawai ka haddace ta ba kuma kana aiki saɓanin ta. Saboda da dama mutane na zuwa su rasu ɗin, wasu ba su faɗin ta. Saboda haka shi dacewa da faɗin ta wato daga Allah madaukakin sarki yake, sannan kuma da kuma irin tashi da dagewa tukuru gurin aiki da abin da ta kunsa. Saboda haka yana da kyau mu tabbatar da tauhidi a rayuwar mu, mu tabbatar da Allah ɗaya yake, bai tare da abokin tarayya, sannan kuma mu bi shi sau da ƙafa yadda ya kamata, mu ƙaurace ma dukkan wani nau'in shirka, manya-manyan shirka da ɓoyayyun shirka, ƙananan su irin su riya masu hatsarin gaske, wanda ana kiran su ƙanana ne saboda waɗansu ba su kulawa, sai su dinga gani kamar ba wani abu ba ne, sai shaiɗan ya shiga musu ta nan ya ɓata musu aiki. Mutum mu yi ƙoƙari mu nisanci irin waɗannan. Sannan abin da ya shafi camfe-camfe da zuwa wurin bokaye da neman taimako gurin wanda ba zai iya taimakon mu ba, da neman agaji da kai koken mu gurin wanda ba zai iya taimaka mana ba. Abin da Allah madaukakin sarki shi ne zai iya, mu tabbatar Allah ne muke yi ma haka. Duk wa'ancan kada mu kai koken mu zuwa gare su, mu yi tawakkali ga Allah madaukakin sarki. Duk waɗannan su ne suke tabbatar da muna samun haƙaƙuwa da tabbatuwar kalmar ta la ilaha illallah. To a haka sai a yi sa'a mutum ya dace da ghaffara. Yake cewa mutanen shi, wato ku dinga neman gafaran Allah dan shi mai yawan gafara ne. Sai gafarta muku sannan ma ya yalwata muku a rayuwa, ku samu ruwan sama mai yawa wanda kuma zai amfane ku wurin shuke-shuke da al'amuran rayuwar ku. Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hatta ƴaƴaye ma da dukiya sai ku ta samu sakamakon istighfari. Sannan ku samu wato ƙoramu suna gudana ko ta ina, gari ya kyau ya ban sha'awa idan kuka riƙe istighfari. Dukkan manzanni gabaki ɗayan su suna umarnin al'ummar su da neman gafaran Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ɗin ya yi ta umartar mu da neman gafaran Allah. Shi ma ɗin duk da yake shi ba mai laifi ba ne, amma yana neman gafaran Allah a koda yaushe. Sahabbai sun tabbatar da haka. To akwai wani neman gafaran Allah wanda yake shugaba ne, jagora ne, sayyidul istighfar ne a cikin dukkan wasu kalmomi na neman gafaran Allah da za a yi amfani da su, saboda ya kunsa dukkan wasu kalmomi da ake buƙata wanda yake suna nan a cikin shi kuma sun haɗe komai da ya kamata a ce mutum ya ambata a yayin da yake neman gafara, yake istighfari ga Allah madaukakin sarki. Wannan addu'a kuma ita ce: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Ya Allah, kai ne ubangijina, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Kai ka halicce ni ya Allah madaukakin sarki, sannan kuma ni bawanka ne. Sannan ya Allah, wa ana ala ahdika, ya Allah, wa wa'dika mastata'tu, ina kan alƙawarinka da dukkan wato abin da kace a bi shi na wannan wato koyarwa na musulunci, abubuwa da kai alƙawari kace a yi kaza za ka ba da lada kaza, umarni da kai kace a yi kaza kar a yi kaza, da tsarin da ka shimfiɗa ka tsara mana a rayuwa, ya Allah, ina kan shi, ina ƙoƙarin bi daidai yadda zan iya, ya Allah madaukakin sarki. Wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu. Ya Allah, ina roƙonka, duk da yake ina ƙoƙarin bibiya na abubuwan da kace a bi a yi aiki da su na addinin ka, sannan kuma wato a'udhu bika min sharri ma sana'tu, ayyuka da kila zan aikata wanda yake na laifi, wanda yake ya saba wa abubuwan da kai umarni da shi da zan iya samun santsi in faɗa cikin kuskure. Ya Allah, ina neman gafaran ka, ina neman tsarin ka daga irin waɗannan ayyuka, kamar ina cewa ne Allah ka yafe mu. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Ya Allah, ina tabbatarwa da cewa na yadda da ni'imomin da kai mun, ka cika min ni'ima ya Allah. In lafiya ce Allah ka bani, ka bani ƴaƴa, ka bani kuɗi, ka bani kwarjini, ka bani ilimi da dukkan waɗansu abubuwa na ni'ima da baiwa da falala da Allah madaukakin sarki ya ba mutum. Mutum zai ce ya Allah, na tabbatar da cewa ka yi min waɗannan ni'imomi kuma ka cika min. Sannan ya Allah, wa abu'u bi dhanbi, Allah, ina tabbatarwa, ina itirafi, ina nuna lallai na sani kuma na san na aikata wasu daga cikin laifuka ya Allah madaukakin sarki. Saboda haka ya Allah, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min abin da na yi laifi. Ya Allah, ka gafarta min abin da na yi na laifi, domin babu wani mai yin gafara sai kai. Wannan istighfari tana ɗauke da kalmomi masu girma masu daraja, wadda ita kanta idan aka ce za a yi sharhinta kalma kalma, jumla jumla, gaba gaba, to za a fitar da waɗansu irin fiƙihu da waɗansu irin darussa masu yawa waɗanda yake abin lura ne. To yana da kyau yayin da muke karanta wannan istighfari mu dinga halarto da ma'anan da ke cikin shi, kuma muna jin cewa haka yake, ba wai muna faɗi ba, ba mu san me muke faɗi ba, sai kasance abin ba zai mana amfani ba. Kuma wannan hadisi da aka samu wannan istighfari a cikin shi hadisi ne ingantacce wanda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, an rawaice shi daga sahabi Shaddad ibn Aus da kuma Abu Hurairah. Sannan ya jama'a, daga cikin falalar wannan wato istighfari, sayyidul istighfar, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man qalaha min an-nahari wa huwa muqinun biha famata qabla an yumsi fa huwa min ahli al-jannah, wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbih fa huwa min ahli al-jannah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi, ya karanta wannan istighfari da muka ambata yanzu, ya faɗe mai yaƙini, yana mai imani da abubuwan da yake faɗi na ma'anar wannan istighfari, sai ya kasance ya rasu kafin gari ya waye, to shi ma wannan ɗan aljanna ne kawai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan ya kyautu idan mun haddace wannan istighfari, to mu ƙara sanin muhimmancin shi, mu dinga yawaita faɗin shi safe da maraice. Sannan kuma in ma ba mu haddace ba, lallai lallai ba mu ga ta zama ba ya jama'a, mu yi ƙoƙari mu nemi shi wannan istighfari wurin malamai su gaya mana, mu dinga karanta shi mu haddace, ya zama lazimin mu ma a koda yaushe muna yawan karanta shi don mu samu dace da wannan garaɓasa da ke ciki. Amma kuma fa dole mu samu yaƙini akan abin da muke faɗi, muna imani da shi. Allah ya ba mu dace. Daga cikin sabubba da dalilai da wato ayyuka waɗanda idan an aikata su za a samu aljanna a ranar gobe kiyama, ya bayan Allah, akwai waɗansu ayyuka manya-manya da suka shafi ciyar da mabukata da kuma yawaita sallolin dare na filfili da tahajjudi da abin da ya shafi sada zumunta da kuma yawaita sallama a tsakaninmu ya bayan Allah. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Salam, Allah ya ƙara mishi yadda. Kuma wannan hadisi yana nan a cikin Jami'u Tirmidhi, sannan yana nan a Sunan na Ibn Majah, sannan kuma wannan hadisi ingantacce ne. Abdullahi dan Salam yake cewa lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-Madina injafala ilayhi an-nas, faqila qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, faji'tu fi an-nas li'anzura ilayhi. Abdullahi dan Salam kafin ya gaya mana wannan hadisi da waɗannan abubuwa masu girma da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake ba mu labari, yake mana shimfiɗa, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, kawai ana samun labari gari ko ina labari ya je kwararo kwararo, sai mutane suka dinga fitowa da sauri, ana ta ƙoƙarin a je a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina kenan, al-Ansar. Saboda haka sai shi ma ɗin da ya samu labari ya ji ana cewa Annabi ya zo, shi ma sai ya fito tare da mutane. Da ya fito tare da mutanen nan, kawai yana zuwa sai yake cewa falamma istabantu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Kawai mutane kowa yana abin da ya je a gurin, yana ganin manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu suna tambaya, wasu suna tarbar shi, wasu suna mai hidindimu. Shi yana zuwa wannan guri, Abdullahi dan Salam sai ya ce kawai sai na lura da yanayin fuskar shi, ina kallon shi kawai na ji ya kwanta min a rai, na samu nutsuwa, na tabbatar da cewa wannan fuska ba ta kama da fuska ta maƙaryaci ba, lallai wannan manzo ne na gaskiya. Kada mu manta, yana daga cikin malamai na Banu Isra'il waɗanda yake suna da littafi a Taura da su Injila, duk suna da labarin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kenan ya ƙara samun nutsuwa ne akan nutsuwar da yake da ita. Saboda haka sai yake cewa menene abu na farko da ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan majalisi da ya je? Fa kana awwala shay'in takallama bihi an qala ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu wanda ya fita. In ba ka yi haka ba, to kai daidai ita, kada ta zama kasa da yadda aka yi masa sallama. Aka ce assalamu alaikum, to ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka kai ƙarshe. Kana iya cewa kuma wa alaikum assalam, kai daidai yadda aka maka kenan, amma yayin da ka ƙara kana da lada. In aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ma'ana ka cike. Wannan yana da kyau, kuma za ka samu lada wurin Allah madaukakin sarki, domin kana aiki da faɗin annabi ne da ya ce a yawaita sallama kuma a yaɗa ta. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa at'imu ta'am, sannan kuma ya ku mutane, ku riƙa yawaita ciyar da abinci. Ma'ana miskinai suna nan da yawa, ga fakirai, ga mabukata suna nan da yawa. Wani bai da abin da zai ci a wayewar gari, sannan gari ya waye bai da abin da zai ci da daddare, suna nan da yawa kuma an san su. A yi ƙoƙari a taimaka ma irin waɗannan mutane, a ciyar da su, domin menene? Fi kulli kabidin ratbin sadaqa, kowace hanta wadda yake wato jiƙaƙƙiya, ma'ana wadda take da jini tare da ita a jikin ɗan adam, ba ma ɗan adam ba, kowace dabba ce mutum ya ciyar da ita, to akwai sadaka da zai samu. Balle a ce ka ciyar da ɗan adam wanda yake mabuƙaci, yake cikin yunwa, sai ka ga Allah maɗaukakin sarki ya sakanta maka, kuma kai ma ɗin ya ciyar da kai daga cikin ƴaƴan itatuwa na aljanna. Saboda haka a yawaita ciyar da miskinai da mabukata, a riƙa ba su hatsi, a riƙa ba su kayan abinci, ana wadata su da shi, ana ba su kuɗaɗe da za su sai abin da za su ci, ana gayyato su kuna cin abinci tare da su. Duk wannan ayyuka ne masu kyau, masu girma da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar a kai. Sannan kuma yake cewa wasilul arham, ku riƙa sada zumunta ya ku bayan Allah. Lallai zumunci wato babban abu ne jama'a, wanda dole ne mu lura da shi. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Allah madaukakin sarki ya ce yanzu shin kun yi kusa a ce kun juya baya, sannan kun yi ta ɓarna a bayan ƙasa, sannan kuma ku riƙa yayyanke zumuntarku? To fa idan kuka yi haka, ku sani kun doshi hanya fa ta halaka ce, ta la'antar Allah. Duk wanda ya haka, su ne waɗanda Allah madaukakin sarki ya la'ance su, ya kurumtar da su, ba za su ji gaskiya su ba, sannan ga su suna da ido ba za su gani da shi ba bayan Allah la'ance su. Wannan ke nuna mana wa'id, girman laifi na yanke zumunta. Dole ne mu kula da zumuncin mu daidai gwargwado ya bayan Allah, ko da sallama ne, mu tashi kuma mu ziyara. Idan muna da abu a hannu, mu kyautata mu ba ƴan uwanmu da makusantanmu da muke da zumunci da su, mu kyautata musu, mu ba su kuɗi da za su amfana da shi a rayuwa, mu ciyar da su, mu kyautata musu. Ko da ba abin da za ka ba su, ka je in kana da hali, ku samu ku zauna ku yi farin ciki. Su kuma ƴan uwa idan an ziyarce su, ko da ba a ba su wani abu ba, kada su ce wani marowaci ne bai ba mu komai ba, ba su san sirrin shi ba. Ya kasance babban manufa dai a yaɗa wannan zumunci, a ƙarfafa shi da ziyarce-ziyarce. Waɗannan abubuwa masu daraja ne, za mu ji sakamakon shi daga ƙarshen hadisin. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa sallu bil laili wan nasu niyam. Sannan kuma da daddare ya bayan Allah ku yawaita salloli yayin da mutane ke bacci. Mun riga mun san yadda dare yake, lokaci ne na nutsuwa, lokaci ne da gari ya yi shiru, gari ya yi danshi, babu rana. Kila kana cikin fanka, kila kana cikin AC, kila kina kwance kan gadonki mai taushi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tashi a yi sallah da daddare lokacin da mutane ke baccin nan, saboda wannan sallah tana da girma, tana da daraja. Duk wanda ya yi waɗannan ayyuka da muka ambata, na daga yaɗa sallama, na daga ciyar da mabukata, na daga sada zumunta, na daga sallolin dare na nafilfili, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa tadkhulul jannata bisalam, za ku shiga aljanna cikin amincin Allah madaukakin sarki, ma'ana za ku samu gidan aminci kenan. Saboda haka yana da kyau mu lura, mu kula ya bayan Allah, Allah ya ba mu dace. Sannan hadisi na gaba daga cikin hadisai da idan an yi riko da su da abin da suke koyarwa za a samu shiga aljanna a ranar gobe kiyama, akwai faɗin Allah madaukakin sarki, akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wadda hadisi ne na Abu Hurairah kuma yana nan a cikin Bukhari. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhulu aljannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah?
ce ga wata hanya ta zo daga bayan sahabbai wadda ba a san da ita ba a wancan lokacin, ka ce ita za ka bi, to lallai in ka bi irin waɗannan aƙidu ta nuna ba ka san aljanna kenan, Allah ya kiyaye mu, kuma ba za ka shige ta ba. Saboda haka dole ne mutum ya so aljanna kuma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin samun aljanna kenan a ranar gobe kiyama. Kuma ƴan uwa, an fara nuna min alama cewa wato shi wannan shiri namu na Gidan Aminci lokacin shi ya zo ƙarshe. Saboda haka kusan a nan zan ce mun karkare shi wannan zama namu na yau, sai dai mu fatan Allah mai kowa mai komai ya ba mu lokaci da wato lafiya a lokaci na gaba za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma kafin wannan lokacin, a madadin ni kaina da na jagoranci wannan.